A ƙarƙashin jagorancin ministan matasa da kuma wasannin motsa jiki Adamu Seku Doro, shugaban ƙungiyar wasan kokowan gargajiya ta ƙasar Nijar cewa da Umfana Musa ke gayyatar al'ummar Nijar ga baki ɗayanta zuwa ga halartar wasan cin kofin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Wasan da za a yi daga ranar 3 zuwa 5 ga watan Yuni na wannan shekara ta 2022 da muke ciki a nan filin wasan kokowar gargajiya na nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. Wannan wasan kokowa ta cin kofin shugaban ƙasa za ta haɗa 'yan kokowa gwaraza guda 16 da aka tankaɗo aka zaɓo daga jihohi daban-daban na ƙasar nan a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar wasan kokowar gargajiya ta ƙasa baki ɗaya Umfana Musa. A wannan babbar wasar cin kofin shugaban ƙasa za ku ga kokowar gargajiya irin wadda ba ku taɓa gani ba, inda manya-manyan 'yan kokowar gargajiya da za su zo daga Agades akwai Sale Dauda da Naziru Mamar, daga Difa akwai Mansur Isa da Nazifi Ibrahim da aka fi sani da suna Uda, daga Doso akwai Isaka Isaka da Lawali Dan Tambayi, daga Maradi akwai Aibo Hassan da Dala Abani, daga Tawa akwai Zakiru Zakari da Nura Hassan, daga Tilaberi akwai Usman Hassan da Haliru Aminu, daga Yamai akwai Aminu Ibrahim da Abba Ibrahim, daga Zandar akwai Lawali Dan Tela da Murtala Abdu. Wannan wasan cin kofin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ta samu tallafi da kuma ɗaukaka daga manya-manyan abokan hulɗar ƙungiyar wasan kokowar gargajiya ta ƙasa baki ɗaya. Waɗanda suka ɗauki nauyin wannan wasar su ne ma'aikatar DGE da kuma babbar mai ɗaukan nauyin harkokin wasan kokowar gargajiya a Nijar cewa da Nijar Telecom, tare da ba hannun ofishin RTN na gidan rediyo da talabijin na ƙasa baki ɗaya da kuma sauran waɗanda suka dafa domin gudanar da wannan wasar. Ku riƙe da kyau, za a soma wasan ne a ranar Juma'a 3 ga watan Yuni na wannan shekara ta 2022. A kammala wasan a ranar Lahadi 5 ga wannan wata na Yuni. Za a kawo ƙarshen wannan wasan kokowar gargajiyan ne da waɗanda suka shahara a wannan wasa a ranar Lahadi 15 ga wannan wata na Mayu da muke ciki a daidai ƙarfe 3 na rana a filin wasan kokowar gargajiya na nan babban birnin Yamai. Kada ku sake a sha da ku na nesa a zaburo kai kallo, ku zo ku kalli wasan kokowar gargajiya cikin nishaɗi, zumunta da kuma ƙamnar juna tsakanin al'ummar Nijar gabaki ɗayanta. Mu haɗu a ranar Juma'a 13 ga wannan wata na Mayu a wasan kokowar gargajiya na nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar.